Layi afwan ga wannan.
Ya ce ɗan tsaya kan layi ga mu nan yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa alayhi tuklan. Alhamdulillahi ala al-ala wa shukru lahu ala an-na'ma ilahu al-ardi was sama. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon sa ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje kamar yadda gabatarwa ya gabata ɗazu na sanarwa kan wannan topic ɗin da za mu zo mu tattauna, abin da yake da alaƙa da shari'ar babban malamin mu Dr. Idris Bauchi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana shi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da jajircewa a hanyar Allah gurin tabbatar da tauhidin Allah. ‘Yan uwa, ku taya mu da Allah sharing ɗin wannan shirin domin saƙo ya isa inda ake so ya isa, saboda ‘yan uwa masoya da al'umma suna cikin addini, wanda dai muna ƙara kwantar da hankalin ‘yan uwa, haka hanyar take. Bayan da ɗazu na karanto magana na Muhammad bin Abdul Wahhab cikin littafin Al-Usul Salasa, inda ke cewa: i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'alluma arba'a masail. Al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu din al-islam bil adillati. Ath-thaniyatu al-amalu bihi. Ath-thalithatu ad-da'watu ilayhi. Ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Dole ne in za ka yi kira zuwa ga hanyar Allah akwai cutarwa, akwai ƙaya a hanyar. Da haka wannan jarrabawa ce. Dan ka ce ka yi imani ka ne wa Allah aiki, dole Allah sai ya jarraba ka, dan Allah ya tantance mai yi da gaskiya da wanda kuma ba dan gaskiya yake yi ba. Shi yasa dai kafin na sa ɗaya daga cikin malama kuma lauya, wanda ba sai na faɗi sunansa ba, insha Allahu za mu sa akar mukallahu, kila akwai wani ɗan gabatarwa ko wani ɗan jan hankali ko ban haƙuri ko wani ɗan shawara ko kuma wani ɗan tambihi da zai wa al'umma. Malam Kakisi kenan, sannan sai mu fara shi lauya insha Allah.
Ina ganin da mun fara.
A
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, wato farko dai abin da zan faɗa cewa mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da za mu yi godiya ga Allah shine kullum idan ka zo gwagwarmaya akan harkar addinin musulunci, akan harkar da'awa, babban abin da kake so ka samu tabbatuwa shine ka samu tabbatuwa akan manufarka. Manufan nan da ka taho da ita, kada a same ka ka sauka daga kan wannan manufa ɗin. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Sannan kuma Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana tare da masu tsoron Allah. Wallahi wallahi ƴan uwa, wannan abun da yake faruwa yau da gobe, yau da gobe, a kama a tsare, a kama a tsare, wallahi kadai zai zami alhini, sabida galibi tsoron da muke kada wannan ya zamana ya kai sababin taɓa imanin da muka yi da shi akan abin da muke kai, kada mu sauka daga kan wannan abu. Amma wannan jarrabawa ce wacce dama mun san da ita, haka hanyar take, kuma Allah ma ya ce sai ya yi jarrabawar, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Wannan ka'ida ne Allah ya faɗa, ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, sai mun samu masu ƙoƙari, masu jihadi daga cikin ku, kuma waɗanda suke zaɓaɓɓun kuma za a jarrabe ku. To shi yasa aka ce yubtalil mu'min ala qadri dini, wato ana jarraba mumini gwargwadon yanda yake riko da addininsa, haka Allah subhanahu wata'ala yake jarrabarsa. Saboda haka waɗannan abubuwa ba abubuwa ba ne na tashin hankali, ba abubuwa ba ne na shiga musiba, a'a, Dama hanyar haka take. Kuma wannan shine kambu na da'awa. Dan kamar yadda na sha faɗa ne, idan ɗan sanda aiki ya aiki yana samun igiya rank ko, to wallahi wannan igiya ce rank ne a da'awa. Duk wannan abu ka same shi ka haɗu da shi a da'awa, to ka ɗauke shi igiya ce rank ne a da'awa. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu saurari barista, ɗaya daga cikin lauyoyin da suke ta fafutuka wajen tafikar da waɗannan abubuwa ɗin. Za mu ji bayanai daga wajensa don al'umma su ji ina aka kwana, ina aka tsaya, me yasa ma aka kai aka kawo ga wannan al'amari. Insha Allahu za mu ji daga bayinsa. Barista.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Na'am barista, jama'a suna jin ka, duniya suna jin ka. Suna.
To ina barka mashi Malam Kakisu da kuma Malam Alkanawi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda al'umma suka sani, zaman maki da aka yi a baya, musamman zama na farko an yi transfer ɗin shari'ar malam daga kotun majistare na ɗaya da take nan Bauchi, an mai da wannan shari'a na malam zuwa kotun shari'a ta musulunci na Bauchi mai namba ta ɗaya. To bayan an shigar da an yi transfer ɗin case ɗin, an canja case number, sai shi ɓangaren malam kenan suka yi shigar da suka, suna sukan hurumin wato ita kotun da aka yi transfer ɗin case ɗin zuwa wajenta, cewa ba ta da hurumin ta ma saurari shari'a ɗin. Bayan an shigar da wannan suka ɗin.
Assalamu alaikum. Afwan, da yake muna da ɗan buƙatar ƙarin bayani inda jama'a suke da buƙata, za mu ɗan tseda barista, afwan. To amma barista, can ɗin da aka fara zuwa kotun farko, me sanadin barinta kuma a canja? Kuma ina jin wa'insu za su buƙaci su ji bayani, saboda ƙila za su ce a to ai an kai malam prison a wannan kotu na farko, to kuma yaya aka tsaya can aka ɓata lokaci ko me? Dan yana da kyau a faɗaɗa mana me sababin canja kes ɗin zuwa wata bayan kuma an je can wata.
To kamar yadda kuka sani, jama'a suka yi labari tun farko shine an wannan shari'a ya taso ne daga wajen wato hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi, wato Commissioner of Police kenan, inda aka wasu da ake cewa NPTR Islam suka shigar da wato koke wanda ake ce complaint kenan, suna zargin malam da cewa ya muna na ladabi, ya muna ladabi daga manzon Allah, wanda suka dinga kiran abin da su'ul adab. Sannan bayan haka suna a fahimtar su suna ga cewa kamar abin da ya faɗa har ya kai mama abin da ake kira da blasphemy, kamar batanci ga manzon Allah. Wanda a gefe guda shi malam ya musa wannan, ya yi bayanai masu yawa. Daga baya an gayyaci malam, bayan an gayyace shi ya je ya ba da jawabinsa, har a cikin statement ɗinsa ma ya jawo ayoyi da hadisai da yake gwada cewa maganin da ya faɗa cewa idan har ya shiga cikin musiba baya neman taimakon ya irgo Shehu Tijjani, ya irgo Abdulkadiri, ya irgo Inyasi, ya ce duk waɗannan baya neman taimakon su. A lokacin da yake fassara aya fa ni'mal maula wa ni'mal nasir, sai ya ce madalla ga wannan majibinci, madalla ga wannan mai taimako. A nan ne yake cewa baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadiri, har ya dire zuwa inda ya dire. Domin ya ce in ya shiga musiba a yi taimakon Allah kawai yake nema. Ya ci dawo ayoyi da dalilai da yake goya masa baya akan wannan aƙida da yake riƙe da shi. Kuma ya ce wannan aƙidar sa ce, bai kuma taɓa sauka a kai ba. Kuma kamar yadda jama'a suka sani, wannan wani abu ne wanda tun lokacin sai Ibn Taymiyyah sama da shekara kusan 600 700 dama ana ta yin wannan abin, ba wai sabon abu ba ne a cikin wato academic literature na addinin musulunci. To bayan ya rubuta wannan sai aka yi sai Hukumar 'yan sanda su kuma suka ce to shikenan, yanzu da su tura abun zuwa kotu. Sai suka duba complaint ɗin su 'yan Fityanul Islam, suka kuma duba jawaban da Malam Dr. Idris Abdulaziz kenan ya yi, sai suka cimma matsaya cewa to su a ganin su abin da za su yi cajin malam da shi shine kaman inciting public disturbance, kaman tada zaune tsaye ko kuma tada hankalin al'umma. To tun a wajen bincike din malam ya musa cewa ai shi ba wani abu ne na tada hankalin al'umma, tunda shi a ɓangaren sa da ya yi magana, maganarsa bata jawo an yi tashin hankali ko wani ya rasa ransa ko wani ya ji ciwo ko an yi kone-kone, duk babu wannan. Mutanen garin Bauchi suna zaune lafiya, hasali ma ba ma wanda ya damu da abun, sai kamar particular section kawai, wato wanda suke da aƙida irin wannan. An yi ta jayayya dai, amma hakan bai hana aka je kotu. Bayan an je kotu, an malam an karanta wa malam, wato CMC number 1 kenan, an karanta malam wannan tuhuma din, aka caje shi ƙarƙashin sabon doka Penal Code Law na Bauchi State kenan.
Na'am.
Aka ce ya tada hankalin al'umma, inda ya musa, kuma aka nemi belinsa. Duk lokacin da aka nemi belinsa, sai alkali ya ɗaga ya ce to zai yi nazari a kai, ya ce washe gari a dawo. Bayan an dawo washe gari, sai ya ce to ya ba da belinsa, amma ya sa conditions, wato wata ka'idoji wadda ba zai iya yiwuwa ma wani ɗan adam ya iya cika shi a doron ƙasa. Saboda duk abin da ya kawo, dalilan da ya ce a kawo permanent secretary, a kawo sanannen malami, kuma permanent secretary ɗin ya kasance yana da CO4, wato kamar takarda na kan wani kaddara wadda gwamna yake takarda, kuma a verifying ɗin takardan, a je Ministry of Lands a verifying, a tabbatar cewa takardar mai kyau ne. Bayan an samu wani permanent secretary ɗin ya kasance zaunannen permanent secretary, active permanent secretary wanda ya zaka yana kan kujeransa. To sai kasance a lokacin ɗin malam bai iya ya cika wannan sharuɗa ɗin ba, dan ba zai iya yiwuwa ya iya cika.
Amma barista, afwan, a cikin zantukan ka gurin da muke da buƙatar bayani, afwan, za mu ɗan tsaya sai mu ma tambaya kafin ka ɗora.
Na'am. Na'am.
Wato kamar yadda kai bayani a baya kace sun ce za a tada hankalin al'umma ko an tada hankalin al'umma.
Na'am.
Shin a wannan lokaci sun kawo hankalin wanda aka tayar dan ya zamanto shaida gashi shi aka tada hankalinsa, ko kuma ba su kawo ba?
A'a, in banda iddi'ai ko ce da'awa, babu wani shaida da kawo. Dan shaida da za a iya kawowa cewa hankali ya tashi shine a ji cewa ko an yi kone-kone, ko an yi kashe-kashe, ko an yi, wato maganar mutum ya zama ya ba da ma'anan cewa hankali ya tashi da gaske.
Okay.
To sai zama babu. Sai zama babu wannan gaskiya. Shi yasa tun farko abin da aka mai da hankali a kai shine an yi yunkuri da na cewa a dai samu belin shi malam, amma shi cajin da aka yi masa kamar is not sustainable, ba wani caji ba ne wanda yake da wato zai iya tsayawa da kafansa a fiskan shari'a. Saboda idan aka kalli kalmomin da shi malam ya faɗa zuwa ƙarshen takardan tuhuma ɗin, za a ga cewa ai abun ma bai ba za a iya kiransa da ma wani laifi ba sananne a cikin shari'a. Saboda wani abu ne wanda academic abu ne aka kawo kuma ake twisting ɗinsa ya ba da ma'anar laifi.
To inda ka tsaya shine gurin da aka sa wa'insu ƙa'idodi wanda da wuya ma a samu wani ɗan adam ya iya cika su. Yawwa, a nan ka tsaya.
Wato aka kawo ƙa'idodi wanda ba za a iya samun wanda zai iya cika su ba. Bayan an yi application cewa a varying ɗin conditions ɗin, wato idan aka ba da mutum beli aka ba shi conditions masu wahala, yana iya dawowa gaban kotun da application, wato da roƙo cewa yana son wannan ƙa'idoji da ita wannan kotu ta bayar ta canja su, domin shi wanda ta ba shi beli ba zai iya cika wannan ƙa'idoji ba. To bayan an yi wannan application din, sai kasance ita CMC number 1 bata amince da wannan roƙo ba da aka rubuta aka bata a rubuce. Bayan an tura ma lauyoyin gwamnati kenan, sun yi comment, sun ce su dai suna ki, amma sun bari ga ra'ayin kotu, wato discretion ɗin kotu, wato dama da kotu take da shi. Dama beli dama ne na kotu, ko ta bayar ko kar ta ba da, wato ra'ayin ta ne, maganan wani bai iya sawa ta. To bayan an dawo da su.
Amma assalamu alaikum, afuwan dai saboda muna da ɗan buƙatar wa'insu bayanai.
Wato na ji kuma wa kana maganar lauyoyin gwamnati. To sai abin ya wannan, su waɗanda suka kai ƙara sun ɗebi lauyoyi ne ko daga ƙarshe ne dai lauyoyin gwamnati suka shigo?
Gwamnati ta ba
To wato abin da ya faru shine bayan an ba da belin shi malam, sai ya kasance wasu lauyoyi daga wato ma'aikatan shari'a kenan na jihar Bauchi suka zo suka ce dogaro da fawon da suke da shi a kundin tsarin mulki na su yi taking over na dukkan wani shari'a na tuhuma, sun zo ƙarƙashin wannan sashe cewa suna so wato alkali kotu ta sahale musu su karɓe wannan shari'a da hannun 'yan sanda, ya zama gwamnati ne za ta yi wannan shari'a din, wato babban lauyan gwamnati ne shari'a din.
Na'am. Okay.
Wannan yasa kotu ta amince. Sai a wannan lokaci sai shari'a ya bar hannun wato kwamishinan 'yan sanda kenan, ya dawo hannun babban lauyan gwamnati.
Okay.
Ya bar hannun Fityanul Islam ma ya dawo gwamnati.
Ya dawo hannun gwamnati, haka ne.
Eh, to amma abin da yake faruwa a nan, wato su wayannan lauyoyi haka, wato zaman kansu suke yi ko kuma a'a gwamnati ce take sa su ta ce ku je ku karɓi kes kaza, ko a'a su ne suke aunawa su gani cewa idan ya kamata a karɓa, ko nan ma muna ɗan so a ɗan ƙara mana bayani.
Idan har suka yi taking over To mana da Kanawi, sau da dama idan an shigar da tuhuma wadda sai kasance akwai buƙatan wato lauyoyin gwamnati su taking over, idan ɗaiɗaikun mutane ne akan rubuta musu applications a ja hankalin su cewa saboda dalilai kaza da kaza da kaza, wanda har yakan iya haɗawa da dalilai na ƙwarewa ma, cewa ana so for the best interest na case ɗin a ita babban lauyan gwamnati ya karɓa. Domin shi shari'a na tuhuma ana classifying ɗinsa, wato ana sanya shi ne a cikin shari'u da ake ce public law, wato kaman shari'a ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya. To dukkan abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya kuma gwamnati take jagoranci a kai.
Ci gaba.
Shi yasa duk wata shari'a ta tuhuma suke iya taking over, wato suke iya ba.
Okay, Allah ya saka da alkhairi. To inda muka tsaya wajen bayan an ba da wannan nan ƙa'idodin, wanda kuma ƙa'idodi ne na wanda babu wanda zai iya ya cika su, to a nan muka tsaya, sai kuma aka bayar a rubuce aka nema. To gaɓar da kai bayani cewa akwai ita ta nuna wa ba za a amince ba ko me wa abin da ya kama da haka, ina ganin a nan ne muka tsaya.
Bayan an yi wannan roƙo sai shi alƙalin wato CMC number 1 sai bai amince ba.
Okay.
Hasali ma bai ma iyaye hukunci akai ba, gaskiya bai iyaye kwamentin ma akai ba. Ƙarshe dai lauyoyin malam suka ga cewa gaskiya da a ci gaba da ɓata lokaci kuma ga malam yana tsare a gidan yari. Wannan yasa aka sake shigar da wani ƙara a babban kotun jiha na jihar Bauchi, inda aka nemi cewa ita babban kotun jiha ta canja wannan ka'idoji da kotun ta sa beli an riga an ba da shi, amma ka'idojin ba za a cika shi ba. Sai aka nemi ita babban kotun jiha ta canja wa'ancan ka'idoji masu wahala da aka ba da, ta sa ka'idoji wanda muke ce liberal conditions, wato kaman wato sharuɗa wanda suke masu sauƙi wanda mutum zai iya cikawa, wanda a ƙarshe kotun cikin hikimarta ta amince ta canja waɗannan ka'idoji, ta ce a kawo 'yan kasuwa ƙwaya biyu sanannu masu rumfa na kasuwanci a nan garin Bauchi wanda an san wajen sananne ne, sannan kuma a kawo malamin addini, wanda aka kawo su suka kuma zo suka karɓe shi nan take ya tafi gida. To bayan an dama tun bayan an yi haka an riga an ba da belinsa kenan, sai aka sake dawowa kotu zama na gaba still dai a CMC 1 da zumman cewa an dawo ne domin su prosecution, wato ɓangaren masu gabatar da tuhuma kenan, su kawo dalilansu da yake gwada cewa shi malam ya aikata wani laifi sananne a shari'a. Da aka zo sai suka zo da roƙo cewa suna so ita abin nan kotun ta yi juyi, kamar ta yi transfer kenan, ta yi juyin wannan shari'a da yake gabanta zuwa shari'a court. Sai suka kawo dalili, dalilin da yasa suke wannan roƙo shine kes ɗin zai fi dacewa a ce A wannan shari'a court ɗin aka yi, domin abubuwa ne da ya shafi Islamic literature, kuma wannan kotu ne na magistrate wanda su abin da suka sani harka ce kawai ta bature. To a wani lokacin ɗin su lauyoyin malam, babban lauya wanda yake jagoranci sai ya tashi object, ya ce a'a, wato yake da roƙon su, ya ce ai wannan cajin an kalle ta a yadda take, wannan kotu tana da hurumi ta saurara, ba sai an yi transfer an kai wani waje, sai in sati
Sabida kaga cajin, wato saboda cajin na ga an ce public disturbance. Public disturbance kuma ai wannan kotu za ta iya saurara, shine abin da ya ban mamaki.
inciting public disturbance. Tana da hurumi ƙwarai da gaske ta saurari wannan caji din. Sai dai in the process din gabatar da shaida da sauransu, tana iya yiwuwa a kawo Islamic literatures wanda alƙalin ba zai iya appreciating din abin da ya shafi shari'ar musulunci ba. Dan ƙarshe za a kawo takardu ne, tunda shi lauya da ka iya kawo wani abu na fatawa da wataƙila a lokacin da aka kawo abin lauya bai sani ba, amma kafin a dawo domin tattauna shi properly, lauya zai yi research ɗin da in ya zo ya yi jawabi da ka zaci kamar shi ma a wannan field ɗin yake, saboda sai ya ginu ƙwarai da gaske akai kafin ya zo ya magana akai. Wanda zaka ga in dai har mutum ya dan saba, yana da dan ido a islamiyyat da dan abin da ya shafi harkar larabci, to zaka ga ya zai iya dan taɓuka wani abu akai. To sai kasance suka ce the case can be conveniently determined at the shari'a court, cewa ai shari'a court za ta iya yi. Da suka jawo wani sashe a cikin Bauchi State Administration of Criminal Justice Law na Bauchi State, wani sabon doka ne da aka yi shi a ƙarshen shekara na 2022, sai suka saita. To alkali sai ya amince, ya ce shi a yanzu da ya adalci ma kowa, bari tura kai tsaye zuwa kotun ba, amma zai yi transfer ma shi chief registrar na babban kotu na jihar Bauchi, wato High Court. Sai aka tura file ɗin zuwa wajensa, shi kuma daga nan ya transfer zuwa Shari'a Court of Appeal, inda can ma akwai chief registrar. Sai aka yi wato assigning ɗin case ɗin ma Upper Shari'a Court number 1. Da daga nan kuma sai aka sake ɗauko sabon sammaci, aka sake duba caji a cikin tanade-tanade da ya shafi wato kundin tafiyar da laifuka da ake ce shari'a Criminal Procedure Code Law 2001 na Bauchi State. Sai aka sake sa inciting public disturbance kamar yadda yake a wancan. To bayan an yi wannan, sai aka kawo ma malam sammaci, malam kuma ya karɓa. Da ya karɓa, sai kasance a wannan sati din malam ya kasance gaskiya bai da lafiya, kuma baya iya gudanar da al'amura yadda suka kamata, baya ma iya fita sosai saboda rashin lafiyan da yake damunsa.
Mu ma mu zo mu gaskiya.
Sai har dan wani yana huɗuba ma ya gagara iya karasa huɗuba din. Karshe masallan juma'a wani ne ya yi sallan juma'a din. To sai kasance zuwa ranar Monday na wannan juma'a din, sai kasance malam bai iya ya halarci kotu ba saboda wannan rashin lafiya da yake fama da shi, wanda hakan ya sa lauyoyin malam suka je da roƙo gaban kotu cewa malam bai da lafiya, ana so a dispensing, wato kaman a kau da kai ga halartarsa kotu na wannan ranar kacal, domin ya samu ya murmure, sai ya zo ya yi facing ɗin tuhumar da yake gabansa. To bayan an yi wannan muhawara, su ma ɓangaren gwamnati sun yi muhawara cewa su ba su amince da wannan roƙon ba, domin ba a gabatar da wani takarda rubutacce da yake gwada cewa malam bai da lafiya ba. Sai alkali ya amince da roƙon su ɓangaren wato babban lauyan gwamnati kenan, cewa lalle lalle abin nan a tilasta ma malam halattan kotu, abin da ake kira bench warrant, a tilasta masa halattan kotu, a tilasta masa ya halarci kotu a zama na gaba. Sai aka sa wata rana. To bayan an yi wannan, a rana na gaba, har ranan ya zo dai ba executing din shi bench warrant din ba, wato ba a kama malam ba har ranan da aka sanya da a dawo shari'a din, lokacin malam ya warke, ya zo gaban kotu. Ya zo gaban kotu. To lokacin da ya zo gaban kotu kuma, lauyoyinsa sun shigar da suka akan hurumin kotu, suna ce kotun ba ta da hurumin ta saurari shi wannan shari'a din a gabanta, wato suna da suka kenan. To wannan suka da aka yi din, Sai kasance a ranan ba wani abu da ya iya gudana. Kuma malam ya ce shi wannan kotu ba za ta masa adalci ba. Ya faɗi dalilansa dai masu dama da yake gwada cewa kotun ba za ta yi masa adalci ba. A lokacin alkali ya ce to ai is too early, wato ya yi gaggawan irin wannan roƙo ya ce ba za masa adalci ba tunda ba a yi taking wani step ba a wannan lokaci din. Sai kuma alkalin ya hukunta cewa tunda akwai suka wanda ya shafi huruminsa, to zai dakatar da aiwatar da kowane irin abu har sai ya ji wannan suka ɗin. Wanda haka kuma yake a doka na Najeriya cewa matuƙar akwai suka a kan hurumin kotu na ta yi wani shari'a ko ta ɗauki wani mataki, to akan kotu a ƙa'ida na doka takan dakata ne sai ta samar wa kanta hurumi, wato sai ta tabbatar tana da hurumin ko ba ta da shi kafin ta ci gaba da aiwatar da shari'a ɗin.
To, salamu alaikum barista, wata tambaya da zan. Menene aka hango na cewa ita wannan kotun ba ta da hurumin ta saurari ƙarar? Me aka hango a cikin ku lauyoyi da kuka faɗa?
To abin da aka hango wani abu ne mai ban mamaki, Malam Kaki su.
Na'am.
Wato a shekara ta 2016 an yi wata shari'a a kotun ɗaukar ƙara da take nan Plateau, wanda wato division ne na Court of Appeal of Nigeria, inda aka yi ƙara, aka yi ɗaukaka ƙara akan wani shari'a da aka yi, daga ciki har da ba kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, criminal case ne aka yi. To sai kasance bayan an gama sauraro, sai alƙalin wannan kotu ɗin wanda shi ke jagoranci sai ya ce da abin da shi a ra'ayinsa, dokan da ya kafa abin da ake kira da kotunan shari'a musulunci a jihar Bauchi, sai ya ce ba su saba, bai samu wani ƙanshi ba daga cikin kundin tsarin mulki, kuma ya saba masa na 10 na kundin tsarin mulki wanda ya hana wato wata jiha ko kuma ƙasa baki ɗaya, wato federation kenan, ta yi adopting, ta ɗauki wani addini a matsayin shine addininta. Hassalin da kundin tsarin mulki yayi, sai ya ba da dama cewa kowa ya yi addini irin wanda yake so, amma kuma ita a gwamnatance gwamnatin ba ta da addini. Shi yasa ake ce ai ƙasar Najeriya is a secular state, wato a gwamnatance ita gwamnatin ba ta ɗauki wani addini ta ce shine nata ba, amma ɗaiɗaikun mutane kuma suna da ikon su yi addinin su yadda suka ga dama. To sai ita kotun ta dogara ne ga wannan sashe na 10 na kundin tsarin mulki ta hukunta haka. Sai ta ce to tunda sa take cewa a wani doka ne ya ba da 'yan majalisa na jihar Bauchi su creating ɗin wani doka da ake ce da shi Sharia Administration of Justice and Other Consequential Changes Law na 2001. Sai ya faɗi haka, ya ce to babu rational answer, babu wani answer. Saboda haka ya ce for the avoidance of doubt, ya hukunta cewa wannan doka da ita ne ta ba da wato Grand Kadi na Bauchi State dama ya ba da warrant na wani kirkiran kotuna, Upper Shari'a Court da kuma Lower Shari'a Court, da ya ba shi daman kirkiran wannan kotuna din. Sai suka ce sun soke wannan doka din saboda suka ce ya saba ba kundin tsarin mulki, wato sashi na 10 kenan. To tun da aka yi wannan shari'a din, ba a samu kuma wani hukunci na kotun koli da ya soke wannan umarni da Court of Appeal just ta yi ba. Kuma a ka'ida na shari'a, matuƙar wata kotu ta yi hukunci, to wannan hukuncin zai ci gaba da wanzuwa har sai lokacin da aka yi setting aside, wato aka soke hukunci din. To wannan yasa lauyoyin malam suka dogara da wannan wato wannan dalili wanda sensitive dalili, wanda da yawa daga cikin lauyoyi da ga sun sani, musamman lauyoyi musulmi, amma saboda in
Salamu alaikum.
Dan yi haƙuri, insha Allah za a ci.
Dan yi haƙuri ɗan uwa. An ɗan samu shabaka waya ina jin.
Dan yi haƙuri da Allah, muna ƙara kiransa. Insha Allahu idan ya dawo zai ci gaba da jawaban. So muke idan muka tattara jawaban mu ji menene yake faruwa, sannan insha Allahu daga ƙarshe kuma sai mu gabatar da jawabi da za mu gabatar. Insha Allahu. Ina jin ko wani kira ya samu ne, to shi yasa ya ɗan samu katsewa. Amma ƴan uwa musulmi, alhamdulillah, mu ci gaba da godewa Allah subhanahu wa ta'ala da irin wannan abin da ya samu malam. Wallahi ba abu ne wanda za mu tashi hankalinmu ba, matuƙar muna da yaƙinin insha Allahu in Allah ya yarda malam yana nan akan aƙidarsa kuma yana nan akan matafiyarsa ta aƙidar da yake kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da magabata na ƙwarai, insha Allah.
A'a, bai ɗauka ba. Kuma ni wani abu da ahli sunna za ku yi alfahari da shi shine, wato in dai akan wannan abu ne da malam ya faɗi, ba mai iya masa tsiye na hanyar karatu. To wannan kaɗai ma wani izza ne da falala wa tafiyar sunna. Shi yasa kaga kwata-kwata ba ta nan aka biyo ba. To shi yasa wannan abin alfahari ne a tafiyar sunna.
Assalamu alaikum barista.
Na'am.
Na'am, ina fata yanzu ana sauraro na haka kawai sai na ga abin ya ɗauke.
Yawwa, ana jin ka yanzu sosai. Na'am, ka tsaya.
Ok, to.
Okay, ina jin to ka san inda ka tsaya insha Allah ba matsala. Tabbas.
Ake cewa kenan su a wajen kotun ɗaukaka ƙara na Najeriya abinda yake a jihar Bauchi kaman abinda suka sani shine area.
Na'am.
To wannan shine sukan da lauyoyin shi Dr. Idris Abdulaziz suke yi akan cewa to tunda har kotun ɗaukaka ƙara ta ce ta soke wannan dokan da ya ƙirƙiri wannan kotun da za ta shari'a shi dakta, to yana gwada kenan yanzu a da a kai shi wani waje ne wanda ba sananne ba a doka, wato kaman abin da babu shi. To wannan yasa ake wannan suka ɗin, wanda suka ne da sensitive hakan nan.
Kamar dai a Hausance za mu ce kotunan sun koma kamar kotun ta zama kamar kotun kana yi tunda an
To eh
Eh,
soke ta.
kaman an a yanzu za a iya cewa kaman kotun gargajiya kenan, domin su a sama abin da suke kallo shine customary court. To amma in dai har ana kiransu da suna kaman kotun shari'a, tunda kotun ta hukunta cewa babu wannan, to kamar an kai waje ne na je kana yi ka, amma an kai shi wani tsore ne wanda ba kotu ba.
To amma barista, a baya ka yi bayanin cewa idan mutum wato kotu ta zo za ta yi masa alƙalanci, in yi suka game da kotun cewa shi bai gamsu da ita ba, yana da right, kuma kotun nan ba za ta ci gaba da aiki ba sai ta tabbatar wa kanta da wannan cancanta sannan ta ci gaba. To ban sani ba haka ita kotun ta tabbatar wa da kanta cancantar ta yi wannan shari'a ko a'a ta ci gaba da yi ne?
To wani abin sha'awa shine kotu bata kai ga ma sauraron wannan roƙo ba. Wato roƙon yana gabanta kuma an gama abin da ake ce joining issues, wato kowa ya ba da bayanansa. Ɓangaren lauyoyin shi Dr. Idris Abdulaziz sun ba da kansu a rubuce, sannan ɓangaren babban lauya kuma na gwamnati shi ma ya ba da jawabinsa wanda ake counter affidavit and reply on point of law. To sai kuma ɓangaren shi malam suna da wani dama gaba ɗaya na ƙarshe shine further affidavit and reply on point of law, wanda shine kusan na iya ce kusan na ƙarshe. To bayan an yi wannan, yau kenan aka gama joining issue, wanda yau din ya kamata a saurari shi wannan suka ɗin. Kuma faɗa cewa shi suka ɗin yakan dakatar da komi ne, ba abin da za a iya yi har sai an ji wannan suka ɗin. Domin kotun ba za ta yi wani umarni ba tunda bata ma gane cewa shin tana da ma hurumin ta yi shari'an ne ko ba ta da shi. Har ta gano cewa tana da hurumi kafin ta iya ba da wani umarni.
To amma barista, na ji ka ce kamar wannan ƙorafi na rashin cancantar ta, cewa an kai gabanta, wato uwa kenan ta gani ta san da shi kenan.
Eh, haka ne, kotu ta san akwai wannan suka tun a zaman baya ma. Kotu ta san cewa akwai wannan suka a gabanta, sai dai kuma wani abu ya wakana a yau.
Okay.
Bayan wancan zama da aka yi a baya, kamar yadda na ambata muku cewa malam ya yi roƙe-roƙe, daga ciki har da cewa shi kotun ba za ta masa adalci ba, wato ya abin da ake cewa loss of confidence, wato ya ɗebe tsammanin samun adalci a gaban wannan kotu, ya faɗi haka. To mafi yawan lokaci a in the normal circumstance, idan har wani wanda ake ƙara ya dubi idan alƙali da gaskiya shi ya ɗebe tsammanin samun adalci a gabansa, mafi yawan lokaci on personal ground, domin tsare mutuncin alƙali ɗin, mafi yawan alƙalai da kan to su sun yi juyin shari'a, wato sukan yi transmit file ɗin in a high court ne zuwa ga chief juji domin ta sake assigning, ko kuma idan kotuna ne na ƙananan kotuna kamar waɗannan, su abin alƙalan da kansu suna da ikon yin transfer, wato su ce ni na juya maka zuwa kotu kaza, tunda ka ce ba aminta ba, ka ɗebe tsammanin samun adalci daga wajena, ba su kan yi transfer mafi yawanci. To sai kasance bayan an yi wannan roƙe-roƙen, alƙali ya yi hukunce-hukunci, ƙananan hukunci kenan, cewa shi yanzu zai ci gaba da shari'a tunda ai bai taking wani step ba da zai iya gwada cewa ba za a yi adalci wa malam ba. Malam sai ya jira har sai an je wani gaba da ya gaba masa adalci ba, sai ya drawing attention na kotu cewa to an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, haka ya sa na ɗebe tsammani. To bayan an yi haka, daga cikin abin da ma shi malam ya faɗa a gaban kotu shine cewa shi alƙalin da yake yin shari'a ɗin kaman yana da alaƙa da ɗariƙa, kuma 'yan ɗariƙa ne suka da complain a kansa. To ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo a gaban kotu cewa dan haka tunda yana zargin sa da cewa shi ɗan ɗariƙa ne, gaskiya kenan ba zai iya adalci ba. To bayan ya yi overruling, wato ya yi hukunci cewa a'a, wannan magana duk ya yi watsi da su, cewa shi ci gaba da abin da yake yi, amma tunda akwai suka a wannan rana ɗin, to ya ɗaga zai zo. Sannan kuma ƙari akan haka ma, a wannan rana ne shi malam ya shigar da wato application kenan, cewa ita wannan kotu da ta ba da umarni na cewa a kamo shi saboda rashin halartarsa kotu a lokacin da bai da lafiya ɗin nan, ko soke wannan umarni da ta yi, domin tunda ya halarci kotu yanzu, ta soke wannan umarni, kuma aka kawo takardu na asibiti da yake gwada cewa ya rashin lafiya a baya. To sai kasance alƙalin wannan abin da ya shafi wannan roƙo na cewa ya soke umarninsa na kamo da ya akan malam, sai ya ce ya ajiye wannan hukunci din akan cewa sai yau kenan 19 ga wata zai yi. Amma sauran hukunce-hukunce na roƙe-roƙe da aka yi da ya yi, to ana tashi a wancan rana ɗin sai aka shigar da ɗaukaka ƙara zuwa babban kotun jiha, tunda dama ɗaukaka ƙara yakan tashi ne daga babban kotun jiha zuwa high court, saboda wannan tunda shari'a ne na tuhuma, ba ka ɗaukaka ƙara zuwa shari'a court of appeal, domin su abin da suke da hurumi a kai shine al'ahwalu shakhsiyya. Cikin ahwalu shakhsiyya, gado, aure, hadana, irin wannan abubuwa ɗin su ne kawai abin da suke da hurumi, sai zama high court ake zuwa. To sai kasance bayan an shigar da wannan ɗaukaka ƙara ɗin, sai kuma aka shigar da roƙo a gaban ita babban kotun jiha kenan, cewa ana son kotun abin nan a yi a ba da abin da yake ce stay of proceeding, wato dakatar da ci gaba da sauraron shari'a saboda akwai rafa, akwai ɗaukaka ƙara. To tunda an samu wannan ɗaukaka ƙara ɗin, a dakatar da sauraron shari'a ɗin. To sai aka ci gaba da motsi a yau, wato kaman cece kuce kenan tsakanin su lauyoyin malam da ɓangaren babban lauyan gwamnati kenan, wanda su ɓangaren malam suna cewa to ai tunda akwai appeal, ɗaukaka ƙara kenan, sannan kuma akwai roƙon cewa kotun ta dakata da yin komi, wato ta dakata da ci gaba da aiwatar da shari'a. Abinda ya kamata kotun ta yi shine ita ma ta sake ta cire hannunta har sai ta jira abin da babban kotun jiha ta yi kenan akan shari'a. A gefe guda su kuma ɓangaren prosecution sai suka ce a'a, ai akwai sabuwar doka da aka yi wanda ake ce mata Administration of Criminal Justice Law na Bauchi State, da idan an ɗaukaka ƙara sai kasance akwai roƙo na stay of proceeding, sai aka ce to kotu katta saurara, wannan sabon doka ne. To sai kasance Wannan tanadi da yake cikin wannan doka ya yi karo da sashe na 36 na kundin tsarin mulki, wanda lauyoyin Malam suka layin da shi suka ce to ai cewa akwai wani doka da ya ce bara a entertaining, bara a saurari roƙo na tsaye da dakatar da shari'a ba. Wannan position nasu ya sa, wato wannan doka da suka kawo ya saba ma kundin tsarin mulki, kuma dukkan wata doka wanda ita wannan doka tana cikin dukkan wata doka da ta yi karo da kundin tsarin mulki, to wannan doka tsarin mulki zai tsaya da kafarsa. To aka kawo wannan, sai alkali ce to ya ji dukkan wannan din, so yana buƙatan ya ɗaga domin ya yi duba sosai cikin dalilai da aka kawo, ɓangaren prosecution kenan da ɓangaren malam, cewa to dai je duba ya zo da ƙaramin hukunci akan wannan, cewa dai dakata da sauraron shari'a ne ko ba zai dakata ba. Wanda wannan tsari ne akan suka da aka yi na cewa ana ƙalubalantan huruminsa. Kaga wannan ƙari ne kenan akan wancan. Ƙari ne akai. Sun kasance sai ya kasance ya ce to ai dama a kwanakin baya ya yi deferring ruling, wato ƙaramin hukunci akan maganan kamu, saboda haka yana so yanzu zai karanta wannan hukuncin. A nan take sai sunoyin malam suka tashi suka ce a'a, ai ba zai yiwu kuma tun da ka ana challenging din, wato ana kalubalantar huruminka, kuma ka ta ce da ka yi karanta wani ƙaramin hukunci wanda a cikin ƙaramin hukuncin nan zaka iya ba da wani umarni ba. Sai ka samu hurumi tukunna kafin ka iya ba da wani umarni. Shi kuma alkali ya dage cewa ai dama ya ɗaga ne domin ya saurari wato suka, sannan kuma ya yi hukunci. To a nan akan ce a doka shi wannan suka ɗin yana cikin precedence, wato suka shi ake fara gabatarwa kafin wani abu. To tunda akwai suka,
Wa yanda kai bayani, yanda kai bayani.
suka shi ake fara gabatarwa kafin kowane abu. To wannan yasa su lauyoyin malam suka dinga cewa a su ba su amince a karanta wani hukunci ba alhali ana suka. Abin da ya fi dacewa in har za a yi haka, to sai dai kotu ta yi haƙuri a saurari sukar, ta dakata a saurari suka, ta zo da hukunci, ƙaramin hukunci akan sukan, ta ga tana da hurumi ko ba ta da shi tukunna.
Gaskiya ne.
To sai ya kasance aka kai komo, an ta kai komo, an ta abin nan, wanda ya sa har alƙalin ya samu ɓacin rai. Ya yi yunƙurin zai karanta, amma kuma lauyoyi sun matsa cewa lalle lalle bai da ikon yi haka. To wannan ya sa ya samu ɓacin rai, wato ransa ya ɓaci matuƙa. To tunda ransa ya ɓaci matuƙa, kaga a nan a shari'a ta bature ko na Islama abin da ya fi dacewa shine ya haƙura da shari'an a ranar, kar ya cikin ɓacin rai, yawwa.
Kada ya ce komai. Eh, sosai, gaskiya ne. Shine ƙa'ida ta musulunci.
To yawwa, to a ƙarshe sai ya zama kawai ya zama kamar ba shari'a ake ba, sai ya zama kamar an maida abin kamar abin ne ni haka zan faɗa. An maida abin ya zama kamar wasa, gaskiya ya zama kamar ba shari'a ake yi ba. Sai ya zama cewa kawai da baki kawai haka, sai ce to ya yi umarni kawai a je a tsare shi Dr. Idris Abdulaziz, wanda da a tsare shi ɗin har kwana ma 30. To kaga wannan wani hukunci ne wanda ya yi wanda babu wani a ɓangaren babu wani basis, wato babu wani, tunda in yayi sa'in sa da lauyoyi ne, to duk wani laifi da yake ga an masa, to lauyoyi suka masa, ba shi malam ba.
Yana waje.
Malam ya halarci kotu har sau biyu ba tare da ya yi wani abu ba, kuma ana shari'a ɗin nan shi malam ɗin bai sa baki, bai cewa komai, ba wani abu da malam yi wanda za a iya kama shi da cewa ya aikata wani laifi a yau. Saboda haka sai ya zama kawai an yi shi alkali ya yi amfani ne kawai da damansa ya kuma kai shi malam gidan yari.
Eh, barista, a daidai nan wato su lauyoyin kana ganin ba za a iya musu uzuri a ga cewa tunda ƙila sun hango shi alƙalin ya dage sai ya yi wani abu, ƙila ko suna hasashen abin da za su yi ko wani abu yake so ya yi, shi yasa suka ce ai ba shi da wannan damar, ƙila har suka tsaya ja in ja da shi.
Cikin ɓacin rai. Su lauyoyi suna hasashen cewa idan har zai yi wannan hukunci din, suna hasashen cewa ba za su samu adalci ba. Wato kamar wanda Ba ba samu adalci ba, kamar wani abu ne wanda dama an tsara shi, kamar cewa in an zo kawai ga da za a yi. To inda sun fahimci haka, sun ji haka a ransu, sai suka ce ba su amince a karanta ba, domin karantawan zai kawo tsaiko ɓangaren wani.
Okay. Bayo har sai wani abu ya biyo baya.
Eh, sun san cewa wani abu zai biyo baya, shi yasa suka dage suka ce ba za a yi hukunci din ba, sai dai a yi a ji wannan suka din, domin suka din shine akan gaba akan komi ma, ba wai hukunci ba. Tunda wannan irin suka har a ɗaukaka ƙara ko da a Supreme Court ne ba, kana iya raising ɗinsa a karo na farko, wato for the first time.
Okay.
Ba ma a gaban wannan kotun ba, in misali ana shari'an nan ana yi ana yi ana yi, sai ba a yi sukan ba, sai da aka je kotun ɗaukaka ƙara ma na Jos ko kuma aka je Supreme Court na Abuja, sai aka gano ai ya kamata a kotun ƙasa an yi PO. To a nan lauyoyin shi Dr. Idris za su iya yin suka na musamman su ce ai dama tun can ma a kotun ƙasa ma ba kaza ba kaza ba hurumi. To a nan kotun ɗaukaka ƙara ma karan kanta ko kotun koli da abin da za ta fara dubawa, za ta aje dukkan wasu sauran korafi da ke gabanta, sai ta duba PO, PO da ta fara determining, wato preliminary objection ake cewa, suka kenan. Sai ta duba wannan, sai ta tabbatar wa cewa kotun ƙasa da hurumi. Amma matuƙar a cikin hukuncin ta ta duba, ta bincike, ta gano ai ba hurumi, to automatically ba za ta ma saurari sauran abubuwa ba, da sauran abubuwan ba su da wani fa'ida, saboda ta sallami shari'an based on wato ƙarƙashin wannan su.
To amma lauya, na ce kamar yanda
Haka ake gudanar da abubuwa kotuna.
Wayan da kai bayani cewa ta yiwu ko kuma su lauyoyin ɓangaren Dr. Idris suna hasashe ne, in har suka bari cewa aka karanta wannan abu, suna hasashen ba za a yi musu adalci ba, kamar yanda suke ganin alama ko an yi set up ne na abun. To shi alƙali idan aka yi haka yana da hurumin ya ce to dole shi sai ya karanta duk da cewa an yi suka kada ya karanta?
A'a, hasali abin da ya fi dacewa a wannan lokacin, kamar yadda na faɗa cewa na farko akwai ɓacin rai, na biyu akwai shi suka, na uku akwai shi ɗaukaka ƙara. Wasu wato abin da ya ne shari'an ya yi yawa.
Eh, abin da ke faruwa, za mu zo ɓangaren ɓacin ran, saboda shi karan kansa wani wato wani muhimmin ma abu ne shi karan kansa, watan da ana cewa kotun musulunci. Amma yanzu shi alƙali idan aka ce ana da suka, shin yanzu idan aka ce aka yi a suka ɗin, wato zai iya dagewa cewa duk da an yi suka ɗin sai ya tabbatar da wani abu, ko a'a ba shi da wannan dama?
A ba shi da wannan dama a doka. A doka matuƙar abin da ya fi dacewa ya yi shine ya tsaya sai ya ba da kansa hurumi, domin dukkan abin da ake tsoro a shari'a, kullum shari'a tana duba hakkin wanda ake tuhuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Shi sa an gana kawo ƙa'idoji, shi wato wanda ake tuhuma yana kan asali ne.
Eh, al-muttaham bari'un hatta tasbuta idanatu.
Kuma na ce al'asulu ba inda ake al'asulu bara'atu dimma shi kotu abin nan, tunda ana kuma haka kundin tsarin mulki ma ya ce accused person is innocence, ana kaddara cewa bai aikata laifin ba har sai an ta fuskar shaida.
Gaskiya ne.
Shi ne ake ce innocence na shi wanda ke tuhuma. To kullum doka tana ba da ƙarfi wa shi wanda ke tuhuma ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya
To matuƙar ya zo da wani abu wanda yake mai muhimmanci da kotun kuma ta duba, to sai kotun sai ta tsaya bisa adalci ta duba, domin ya kasance bata je ta yi masa wani hukunci da bai dace ba.
ne.
Wato idan ya tabbata, misali yanzu gashi an kai shi prison, idan daga baya ya tabbata kuma kotun ba ta da hurumi, to sai abin da kowane mutum mai kyakkyawan tunani zai faɗa shine to an yi zalunci. Na ce da a ce kotun ta tsaya ta fahimci cewa ai da hurumi ta yi shari'a ɗin ta yi cikin magana, amma da a ce ta tsaya ta ga cewa ba ta da hurumi, to kaga a umarnin da ta yi kenan ya kasance ta yi bisa kuskure kenan.
Gaskiya ne. Kuma abin da ke faruwa ma na gaɓa na biyu lauya, bayan yi wa al'umma bayanin cewa in dai aka ce ana da suka ko ƙorafi, to lallai kotu ba ta da haƙƙi ta zartar da wani abu sai ta ba wa kanta wannan ƴancin ta hanyar gamsar da shi wanda ake zargi kenan, Ya tabbatar yanzu ta ba da evidence cewa yanzu ta cancanta. To amma bayan wannan kuma ya kasance bata ba da wannan wato hujjojin na cewa tana da ƴanci ko kuma tana da hurumin sauraron wannan ƙara ba, sai kuma har ta aiwatar da wani abu. To sannan kuma sai wani abu wanda zai iya bawa al'umma mamaki, musamman a ce kotu wacce take ta shari'ar musulunci, a ce har alƙali kuma na musulunci a ce ya yi hukunci a cikin fushi, wanda ƙarara wannan saɓawa hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To amma na ji uwa kayi bayanin cewa shi alƙalin yana cikin fushi yayi wannan abin da yayi. To haƙiƙanin abin haka ne, yana cikin fushi, saboda na san hadisin manzon Allah ne, kuma kaga irin wa'annan su wa'annan kaga irin su wa'annan alƙalai to suna aiki ne da hadisan manzon Allah.
La yaqdi al-qadi hina yaqdi wa huwa ghadban.
To ban sani ba, shin haƙiƙa fushin yayi sannan yayi wannan abu ko ƙaƙa ne?
Gaskiya ne cewa a lokacin da wannan hukunci ya yi hukunci ne cikin fushi, kuma ya yi hukunci cikin ɓacin rai, sannan da ya yi hukunci cikin ɓacin rai ma sai ya zama har hukuncin ta wuce iyaka. Domin a sabon doka da aka yi wanda ake dogaro da shi din, wato a wanda ake ce da ita ACJA, Administration of Criminal Justice Law, abinda ta hukunta shine ba hali a ɗaga shari'a na tuhuma sama da ma sati 2.
Okay.
To a yau sai kowane lauya sai yana mamaki, a ya tunda ACJA ta ce in da a ɗaga shari'a kar a ɗaga sama da sati 2, sai dai in ya faɗo public holiday, in iya public holiday ɗin kawai ake tsallakewa. To kuma yanzu a ce har an bayar da har kwana 30. Haka ce, to ai wannan ya zama abin mamaki, wato wannan yana tabbatar da cewa lallai akwai fushi din.
To barista, wato abin da nake so na tambaya, shin a ƙa'ida ta law, shin akwai wata ƙa'ida da ta ce idan lauyoyinka suka fusatantar da alƙali, to laifin fusatantar da alƙalin da suka yi zai koma kan wanda ake tuhuma a yi masa wannan hukunci?
Eh, to amma nan malam Kakisu, kafin ka wannan.
Ya yi ba da.
Eh, a'a, to ai kana ji, ita kotun ta shari'ar musulunci ce. To amma ban ya sani ba dai, idan lauya ya ba mu amsa ƙila a tsarin kundin mulki, to sai mu komo ɓangaren addinin musulunci.
A'a, wannan wala taziru waziratun wizra ukhra ko? To wato abin da ni nake so nake na sani, ai ko kotu ta shari'ar musulunci ce, barista, wato akwai wasu ƙa'idoji da ake faɗa.
A to ƙila ai za su iya cewa. Eh. Eh.
Wato laifin lauyoyi sun fusatantar da alƙali bisa ga abubuwan da suka faɗa na fito da abubuwa, sai ya zamana wannan abun shi ya fusatantar da alƙali. To fushinsa zai ƙare ne akan shi wanda yake ake ƙara? Shi ne abin da ya ɗaure mun kai a ciki.
To kaga principle of law, abin da aka fi sani ma a doka shine akwai sanannen ka'ida da ake faɗa cewa mistake ko kuma laifi na counsel cannot be visited on the defendant or the accused person. Wato wani kuskure ko laifi na lauya in har ya yi ma kenan, bara a transferring ɗin wannan laifin ɗin zuwa wanda shi lauyan yake wakilta ba.
Kaga
Wannan cardinal principle ne, wato haka yake.
to kaga wannan kusan ya dace,
Ba a da laifin lauya zuwa ga wani.
na gane. Wato kusan wannan ya dace ga a shari'ance ma ko Allah subhanahu wata'ala cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Sai dai kuma wannan za su iya kawo ƙila su ce ai saboda dan shi aka zo ko shi aka zo karewa ƙila wannan.
Ma'ana laifin wani baya ɗaukar laifin. To ai shine wala taziru waziratun, su suka yi.
Eh, a'a, kaga
Ai shi
Wannan ai gashi su ma sun tabbatar.
eh, ƙila dai uwa.
ai mafi yawa na ka'idoji za ka samu na shari'ar bature mafi yawa sata suke yi daga cikin gaskiya abin da ya shafi shari'ar musulunci.
Gaskiya ne suna.
Kaga wannan wancan doka ya yi daidai da wala taziru waziratun wizra ukhra.
Ya yi daidai.
Kaga ya yi daidai. Kuma aka yafi ma a gaban su alƙalai din.
To.
Tunda ai mafi yawa abin da suke amfani da shi wato
Kuma ni yanda ni na fahimta ma lauya, ni yanda ni na fahimta fa ko wato daman adatan ma, eh, ko in ce wannan dai a ɗabi'a daman da alƙali da lauya akwai kace na ce.
na
To ni abin da nake ni hangowa ma, inda a ce Cece kuce ko faɗi in faɗa tsakanin alƙali da shi lauya, haka ne na wanda ake zargi, inda wanda ake zargi ne zai yi, to ina jin da alƙali ya ɗau mummunan mataki a kansa.
Za su yi abin da ake cewa contempt of court. To amma malam kai so tunda ni ina akan ido na ake irin wannan abubuwa suke abubuwan da faruwa, wato abubuwan da su lauyoyin su malam wanda suke jagorancin shari'a malam suka yi, galibi abubuwan da suka yi yana bisa doka ne. Kamar cacan baki ne suka yi akan cewa su suna ga cewa haka doka ya faɗa, kotu ta bi doka. Kuma shi lauya a kullum yana taimakawa kotu ne ta bi doka yadda yake.
Na gane, gaskiya ne.
Su suna faɗa ne cewa ai tunda har ya kasance ana tuhuman hurumi, to alƙali ka yi haƙuri mana ka saurara har sai an ji a ka tabbatar ma kanka da hurumi kafin ka iya ba da wata umarni. Amma yanzu ka karanta hukunci yana gwada cewa kenan ka ba da kanka mahurumi din, ka tsallake abin da ake suka a kai. To abin da suke jawo hankalin wato kotu kenan a kai.
To amma lauya, baka ganin kila ko shi alƙalin kuma nan yana ganin idan ya biye musu kuma a ƙarshe ya tabbata ba shi da wato hurumin sauraron ƙara, kuma shi kila ko yana so ya yi wani abu?
So wannan yana iya faruwa. Shi yasa ake so a yi alkali da zaran an kawo suka, alkali haƙuri ya samu hurumin tukunna, ya gano huruminsa. Idan har ya gano huruminsa ya yi abu, kaga zai ba zai da a samu ba kuskure, musamman ma shari'a irin na tuhuma wadda wasu daga cikin shari'o'in yana iya kaiwa zuwa ga haddi, kuma an ce idra'ul hudud bi shubuhati. Kaga garin wannan da a je a kawo a samu kurakurai. Wannan ya ga cewa misali inda an haƙura, wataƙila ba za a samu wani damage mai girma ba. Zai fi kasancewa daidai a ce a yi haƙuri a bi abin a hankali domin a samu adalci wanda yake wanzazze, akan kuma a yi amfani da zuciya, ba a kai zuciya nesa ba, a yi hukunci cikin ɓacin rai kuma ya kasance ƙarshe an cutar da wanda bai kamata cutar da shi ba. Kamar a yau ɗin shi abin da aka yi wa malam, idan kowane mutum, ordinary mutum akan street ɗin kai masa jawabi, zai ce a an cutar da malam, abin da aka yi bai kamata ba. Da aka ji lauyoyi ana tashi a wajen lauyoyi da yawa, lauyoyi sun fi 30 a gurin, ana cewa kai, this procedure is alien, wato suna kamar wani bakon abu ne wanda babu shi, ba a saba ganin irinsa ba. Ya ga suna ce is alien, wannan hukuncin is alien.
Amma abin da ke faruwa yanzu lauya, kamar yanzu wane mataki ne za a iya ɗauka ko a ce za a je gaba? Yanzu abin da shi alƙali ya zartar dole za a ɗauke shi ne a yi aiki da shi sai wannan lokaci ya yi, duk da cewa abin da shi alƙali ya yi yanda aka yi suka cewa ba shi da hurumin yin. To duk da yake yanzu ya yi, yanzu babu yanda za a yi kenan har sai lokacin da ya ƙayyade ya kai, sannan za a waiwayi abun ko ƙaƙa?
A'a, shi malam yana da hakki ya yi briefing ɗin lauyoyinsa, wato ya yi umarni ma lauyoyinsa cewa su shigar da ƙara. Yana iya yiwuwa a ce a ba da a shigar da wato kamar roƙo, kamar yadda aka yi a farko, cewa a yi roƙo cewa kotu ta ba da ta tabbatar da shi akan belin da yake kai. Saboda wani abin da zai ba da mamaki shine ka san already shi malam yana hannun beli. Hannun belin nan kuma belinsa yana hannun babban kotun jiha ne. Tunda yana hannun babban kotun jiha ne, ita wannan karamar kotu ba ta da hurumin ta sake revisiting din beli din. Wato ta ce ko ta soke ko ta ce za ta tsare shi. Ya daga cikin madalilin da ya sa su lauyoyi suke ƙara suka cewa a'a, ai ke kotu ba ki da hurumin ki revisiting din hukuncin da kotun da ta fi ki ta yi wanda ta ba da belinsa. Dama da abin da ya fi dacewa da shi ne in an zo ko da an karanta maganan a sake karɓan belin da bai taso ba, domin already yana kan beli din.
Wani yana kan beli ɗin da sai a haƙura bashi a kan belinsa. To amma kamar a zama na baya ɗin, shi alƙalin ya ce shi ya soke belin, wanda bai da hurumin yayi haka. Wani yana daga cikin dalilin da yasa aka ɗaukaka ƙara ɗin, cewa wai za yana da kotu ta hukunta ta yi duba wai za shi kotun ƙasa ɗin nan yana da hurumin ya sake revisiting ɗin belin da High Court ta riga ta ba da, ta ce kuma belin da aka ba da ɗin nan beli kala biyu ne. Wato akwai beli pending trial, ko kala uku ne. Akwai bail pending trial, wato beli na kafin a gabatar da batun a gaban kotu. Akwai bail pending arraignment, kai afuwan, bail pending arraignment, beli wanda ake kafin a gabatar da shi a gaban kotu. Wato wataƙila ko ɓangaren prosecution ba su gama shirye-shiryen da su gabatar da shi ba, sai a ba da belinsa kafin a gabatar da shi a gaban kotu, shi ne ake ce pending arraignment. Akwai kuma beli pending trial, nan kuma za a ce okay, ana neman kotu ne ta ba da beli pending the trial of the defendant, wato har a gama shari'an yana kan belin. Sannan akwai kuma irin belin da ake bayarwa pending appeal, wato ka gabatar da ɗaukaka ƙara, kana so a baka belin wanda kake wakilta har zuwa lokacin da babban kotu na sama za ta ba da hukunci akan ɗaukaka ƙara. To duk akwai su, kuma duk malam na da wannan, wato wannan hakkoki guda biyu, bail pending trial, bail pending appeal, duk yana da su a wannan bagire.
Wallahi Allah ya saka da alkhairi.
To barista, wallahi bayananka sun fito sosai, kuma wallahi ƴan uwa sun gane inda aka kwana da kuma abubuwan da suka abu. Amma yanzu a matsayinku na lauyoyi, wane shiri kuke da shi nan gaba na wannan abin da
Ai Sheikh, ina ganin ai nan wannan no need ma, ba mu da buƙatar wannan. Su suka san yanda, saboda
shirin da suke da wannan
tunda uwa alamu ne na cewa dai haka wa akwai masu bin bayan abun, to kaga ba ka zo haka wa kai bayanin cewa kai yanda ai kake ba.
bayani a gaskiya. Wato ni abin da na fahimta barista, shi dai ya himmatu akan lallai a wannan zaman ya zai ya ga ya kulla malam.
Na'am.
Saboda haka shi yasa ya creating ɗin wani abu wanda yake baya cikin doka, baya cikin doka, ya yi amfani da power sai ya ce a yi kaza, duk da gashi ya karya doka. Tunda abubuwan da aka faɗa barista, na farko ana tuhumar ita kanta kotun ba ta cancanta ba, ya kamata ya saurari wannan jawabi. Na biyu, malam yana ƙarƙashin beli na wata kotu wacce take babba ce a sama, babbar kotu ce a gaba a sama, wacce malam yana ƙarƙashin wannan belin, amma duk da haka ya karya wani, ya breaking ɗin wannan belin, sannan ya je ya kuma ƙoƙarin kulle shi. Yanzu kaga in za a zo wannan beli, wani beli za a nema sabo ma daga wajensa kenan, kamar yadda shi yanzu ya wannan kullewa.
To kamar yadda abin yake a yanzu, da kamar wahala yadda aka yi, daga yadda ka ga abubuwa suka tafi, ka san cewa kamata tare shi da cewa ya ba da beli bai ma taso ba. Kawai abin da ya fi dacewa shine su lauyoyin malam su je gaba, su nema a gaba, shine kawai.
Tunda magana beli, da wani dalili ma za a nemi beli?
Amma shi
Tunda abin da kai ba bisa ka'ida ba, ai ba za a nemi shi ba za a nemi wata ka'ida a kansa ba.
yawa in ma ka tsaya nema a wajen
Inda yayi ne bisa ka'ida shine za a nemi beli.
yawa abu ne aka yi.
Kuma yanzu ina ganin ma ai neman belin ma ko a nan wannan kotun, wato wa kai da kake cewa kotun ba ta da hurumin saurara, wa yanzu kana tabbatarwa tana da shi ne.
Ba ka yarda da ita ba.
Idan har za ka nemi beli a hannunta tunda ba ta da hurumi.
Sosai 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 sosai.
Ana cewa tunda ana tuhumar cewa ba ta da hurumi, to kuma ka nemi wani febo a wajenta, wato ka nemi wani alfarma daga wajenta, tunda beli ai abu ne wanda yake zuwa ta important alfarma.
Yawwa, kuma ka
Beli alfarma ce. Shi yasa ake ce discretion na kotu alfarma ce. To shi dakta yana hannun alfarman babban kotun jiha, ita ta ba da belin har zuwa lokacin da za a gama sauraron shari'a.
Wacce take ta ka'ida.
In an same shi da laifi shi kenan, ba same shi da laifi a same shi. To tunda wannan belin yana da faɗi, wato ba beli ne Wanda yake tsokekke ba, wanda ake ce bail pending arraignment. Ba beli ne bayar na cewa wai har zuwa lokacin da za a gabatar da shi a gaban kotu mai huɗu ba. Beli ne wanda aka bayar wanda ake cewa pending trial, wato har zuwa lokacin da za a gaba sauraron shari'a. To ba ma saurari shari'an ba tukun, balle har a sake mai. Kuma abin da zai baka wato sha'awa cikin wannan rigima da ake yi shine a yanzu malam shi yana hannun beli na high court, amma duk da haka aka yi karan tsaye ma wannan beli da high court ta bashi. To kaga wannan abin, shi malam yana da options da yawa. Yana da option na abin da ake cewa judicial review. Abin da ake kira da judicial review shine idan wata kotu, akwai su kotunan high court da state high court da federal high court, suna abin da ake ce supervisory power, wato suna iya zuwa abin da kotun kasa take yi su je su leƙa labulan kotun su ce me kike yi. Abin da ake kira, akan nemi leave ne, a ce ga dalilai ga dalilai da muke neman leave, muna so ke kotun sama ki zo ki leƙo abin da yake faruwa a kotun ƙasa ki gani, muna so ki exercising din supervisory power ki. Wato kana iko kotun, wannan kotuna na high court suna da ikon kula da abubuwan da kotunan ƙasa suke aikatawa. To da ta iya zuwa ita zo ta ce a kawo mata record din. Aka kawo mata record din, sai a ce shi kuma malam ya ce waje kaza da waje kaza da waje kaza akwai kurakurai, saboda haka kotu ta removing din proceeding din, wato ta cire wannan shari'a din daga gaban wannan kotun din, ta yi ko kuma ta yi quashing ɗinsa, wato ta rusa shi. To daga lokacin da kotun sama ta yi quashing, ta rusa abin da ake a kotun ƙasa, ko ta yi removing din proceeding din, ya zama babu shi, ya ta tashi aiki. Ka san shari'a rai ne da shi, alfansa ake yi, yana da rai.
To amma lauya, abin da yake faruwa yanzu wa yanda ka lissafo mana wato abubuwa na rashin cancanta ko kuma na rashin hurumi na sauraron wannan kotun ƙara da kuma rashin hurumin zartar da wani abu, da kuma yanda kuka ce kun kai suka gabanta ko lauyoyi sun kai suka gabanta, kuma wanda ta san wannan sukar, amma duk da haka suna cewa kar ta yi, tana cewa a'a, har ta shiga cikin fushi har ta aiwatar da abin da ta aiwatar. Kuma ni ɗan babban wani abu in dai ya tabbata, kuma na san tabbas haƙiƙanin abubuwa akwai ƙara'in kuma da kuke tabbatar da abu cewa an yi hukunci ne cikin fushi ko cikin kaza. To wannan kaga zai wa nan zama a ce kamar suka ne ga kotu ta musulunci, a ce kuma ta saɓa wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan zai kai uwa wani suka ne. Wa kuma na sa akwai ƙara'in da kuka kalla kuka ga cewa eh, tabbas cikin fushi ne, tunda a lokaci ne da ake tattaunawa da lauyoyin shi wanda ake zargi, a haka kuma har tana sai ta yi suna a'a har wannan ya kai. Sannan kuma irin abin da aka yanke ya saɓa wa ƙa'ida, ya gota. Duk wannan wato alamomi ne wanda ke nuna cewa wato abin wa an fusata ne aka aiwatar. To a yanzu abin da ke faruwa yanzu, tambayar da nake so na yi shine yanzu, shin wato kamar in ce gwamnati yanzu wato tana da power wanda za ta ce eh, duk da cewa constitution ya ba da tsarin cewa idan kotu tana da kaza ko an sauke ta ba ta da hurumin sauraron kaza ko kaza, ko idan an yi suka kotu ba ta da hurumi ta zartar da wani abu sai ta tabbatar wa da kanta wannan hurumin. To yanzu gwamnati tana da power ne wanda za ta ce duk da haka ƙila in tana sha'awar yin wani abu game da shi wanda ake zargi ko shi wannan ɗin, duk da hakan shin gwamnati tana da hurumi ta ce ita ta ba wa wannan kotun hurumi ta zartar da wannan abin da ta zartar, ko ba ta da power yin haka?
To ka san idan an tashi shari'a ɗin, mafi yawan lokaci ba za ka ji sunan ƙarara dai, ba za ka ji sunan gwamnati a ciki ba. Wato gwamnati ba ta yin shirin ƙarara ko a rubuce, sai dai in wasu ƙara'in su gwada maka cewa akwai wani abu Da yake da alaƙa da gwamnati. Amma a fili haka baya da zaka iya ambata cewa ko akwai gwamnati, duk da cewa shi babban lauyan gwamnati shine yake abu da sai ya the state versus wane, haka da kaji, wato gwamnati tare da wane suke shari'a din. A wannan lokacin za a ce gwamnati tana tsaya ma al'umma ne, don idan wani ya aikata laifi, kamar ya aikata laifi ma al'umma, a jihar Bauchi ne aka yi wannan abu. To idan wani ya aikata laifi, akan kaddara cewa ya aikata laifi ne ma al'umman jihar Bauchi baki ɗaya. In Najeriya ne, ya aikata laifi ma al'umman Najeriya baki ɗaya. To nan ne wanda kuma take wakiltar al'umma gaba ɗaya baki ɗaya ita ce gwamnati, gwamnati kuma ita ce mutane. Wannan kuma kotuna da dokoki, ai doka ne, dokoki ne suka samar da su. Kuma dukkan wani abu ana yin shi ne bisa doka. Dukkan abin da doka ba da shi ba, wato gwamnati ba ta iya ba da shi. Gwamnati tana so ta yi wani abu, ta kan sa a kirkiri doka ne. Da gwamnati ta so a kaddamar da shari'ar musulunci, doka ta kirkira na 'yan majalisu ya aka yi. Haka in tana so ta gyaran fuska, haka za ta sake koma wajen 'yan majalisu ta sa su yi gyaran fuska. Su wato ba wata gwamnati a karan kanta, ita a karan kanta ba ta da ikon a aiwatar da wani abu na doka sai abin da wato 'yan majalisu suka yi, suka ba da fawa. Kuma da ga cewa an ana faɗan cewa doka ne na kaza, wane na da fawa, wane na da fawa kaza, haka abu yake.
Wato idan na fahimta, wato shi alƙali yana da right ya yi abin da nan yake ganin shine daidai bisa doka. Su ma lauyoyin wato gwamnati, su ma wanda suke tsayawa nan al'umma, su ma suna da right su yi abin da za su yi, amma ƙarƙashin doka su ma. To amma shin akwai waɗansu ƙila, tunda ai ka san uwa idan aka ce lauyoyin gwamnati, to dole dai dole ƙila a samu cewa na gaba na gaba na gaba, ƙila akwai wanda zai iya yin umarni game da su wannan lauyoyi dai, dole dai haka. Tunda uwa idan aka ce taron al'umma ne da yawa, to nan zaka ga dole dai akwai wanda yake wato na sama nan, wanda ƙila in yayi umarni zai biyo duk ƙasa. To irin wannan shi yana da power ko irin ko 'yan majalisun su ce eh, abin da wannan kotu ta yi, duk da cewa ta karya ƙa'ida, da haka to mu mun ba ta power, ta yi daidai, ko wannan suna da wannan damar ko ba su da shi?
A babu wannan dama. Wato idan har kana tuhuman cewa alkali ko lauya ya yi wani abin da ba daidai ba, akwai yadda ake bi domin neman ladabtar da shi. Idan lauya ne, akwai abin da ake cewa Legal Practitioners Disciplinary Committee. Su ake rubutawa takarda, su duba complaint din, su ce abin da lauya ya yi ma alkali ko ma wani wasu ɗaiɗaikun mutane cewa ya saba ma abin da ake ce rule of professional conduct. Shi lauya akwai dokan da take regulating din affairs ɗinsa, abubuwan da yake, shi ne ake ce rule of professional conduct. Dukkan abin da in dai har bai saba ma wannan rule of professional conduct din ba, to ba ka kama shi da laifi. Ƙarshe in ka kai shi ma wajen Legal Practitioners Disciplinary Committee, ya ce a babu laifi. Kuma wannan ƙarshe in suka duba complaint din suka ga cewa akwai dalili da zai sa a tuhume shi, akan naɗa alƙali ne na babban kotun jiha a gurfanar da shi wannan lauya ɗin fa a gaban alƙalin da aka naɗa ɗin, a ce ga complaint a kanka kaza kaza kaza, kare kanka. Ya yi jawabi, ya ba da jawabi, inda shaidu a kawo shaidu, har a wanke shi ko a tabbatar da laifi a kansa, hukunta shi. Wanda hukunta yana iya kaiwa dakatarwa na shekaru ko hana shi ma practicing as a lawyer idan har laifin ya yi girma. Haka alƙali idan ya yi abin da ba daidai ba, shi ma akwai regulatory body ɗinsu, wato abin da ke ce Judicial Service Commission. Akwai State Judicial Service Commission, akwai kuma National Judicial Service Commission. Idan alkali yana aiki ne a matakin jiha, idan kana da wani korafi akan cewa abin da ya maka ba daidai ba ko ya saba ka'ida, kana da korafi a kansa, to kakan rubuta ne ma wannan commission din, wanda su suke ɗaukansa aiki kuma su suke ladabtar da shi in yayi abin da yake ba daidai ba. Wanda idan an rubuta musu sau da dama, idan wani abu ne wanda bai tsanani sosai ba, sukan iya kiran alkali su ce kayi kaza, kayi kaza, je ka gyara. Wato su suke gyara ma alkali zama. So idan mutum yana da wannan complaint din, irin wajejen yake kaiwa domin a bi masa A bi masa kadu, kuma lalle in an kai suna bi.
To barista, Allah ya saka da alkhairi. Mun ɗauki lokacin ka mai yawa kuma ka yi jawabi, amma abin da nake so, me jawabinka na ƙarshe a taƙaice ga al'umma, don kusan akwai al'umma kusan ya fi 1,000 da wajen 500 suna sauraron mu, duk da dai a shafuna ne daban, akwai Dabo TV, akwai Alkanawi TV, akwai sauran abu wajen shafi uku muke amfani da su.
Eh, ina ganin barista ai shikenan ko Allah ya saka da. Na'am. Ai ya fi dubu. Eh.
To me saƙonka na ƙarshe ga al'umma akan wannan abu?
Ga kuma musamman ma ɗaliban malam na duniya duk suna ji.
Na.
To abin da dan bayar kamar shawara ce zan ce, lalle na farko cewa su ɗaliban malam da sauran mabiyansa lalle lalle su yi haƙuri, su yi haƙuri, ba za ka kawo wasu sabru alal azafi.
Gaskiya ne.
To malam ya shirya wannan tunda har ya shiga wannan harkar da'awa sama da shekara 30 yana yi, tun ba mu ma san yadda muke ba har muka taso muka same shi yana yi. Wannan tun da abin nan an yi wannan umarni din, su ma ɗalibai dole da su yi haƙuri domin su ƙarfafa mu malam gwiwa ya ga cewa ba a yi wani abu da yake kama da tashin hankali ba.
Gaskiya ne.
Wato a kwantar da hankula, a kwantar da hankula, a yi haƙuri, tun da shi malam yana da lauyoyi, na tabbata lauyoyinsa da su bibi abubuwan nan sun san abin da ya dace. Wato Bauchi ba ita ce ba, akwai sama, bayan Jos ma akwai Abuja. Kuma duk inda ka je ka gabatar da kokenka, da a duba kokenka, matuƙar ka an maka ba daidai ba, da a gyara abin da aka ma ba daidai ba. So sai ma ɗalibai da masu sauraro lalle lalle a kai zuciya nesa, a yi haƙuri, a yi ta masa addu'o'i, Allah ya ba shi ta. Domin in an yi haka shi ne wanda hakan zai wanzar da ƙarin zaman lafiya, kuma shi kansa zai ji cewa karantar wanda yake ma almajirai cewa an kama shi ko an kama wani malami ba a zanga-zanga domin bai cikin aƙidan Ahlus sunna wal jama'a da sauransu. Lalle lalle ɗalibai su tuna wannan wasiyoyi da nasihohi da yake musu, su kwantar da hankulan, da ikon Allah zai samu mafita nan gaba.
Zai zo ya wuce insha Allah. Kuma lauya, wallahi ka san wani abu, da tabbas ina cikin damuwa da abubuwa, amma da kai wayannan bayanan abin alfahari ne ga ahli sunna.
Wallahi ni ma kaina na ji ni murna.
Abin alfahari ne ga ahli sunna cewa idan aka zo ana bayanin malamin ka gashi a hannu, ka ji tiryan tiryan tiryan, babu inda za a ce an shafa masa wani baƙin fenti. To wannan abin alfahari ne. To da wallahi ina cikin damuwa da wannan, amma da na ji yanayin kawai sai na ga wani jarrabawa ne Allah ya mana, kuma insha Allahu za mu ci.
A wata ɗaukaka.
Kuma wannan abubuwa da ake yi, ni na fahimci wato duk sanda aka yi haka ga malam, wani ƙara samun mabiya yake da ɗaukaka. Kaga da idan ka bibiyi waɗanda suke bibiyan malam, da wuya ka samu mutum 1,000 live ana bibiyan malam. Daga sanda aka kama malam sai na ga ya ninku har kakan iya samun 2,000 a lokaci ɗaya, fiye da 2,000. To a yanzu ma gashi ma yanzu haka mu karan kanmu nan kaga ba malam ne yake bayani ba, akan malam ake bayani, amma yanzu nan muna da 1,300 har da ɗoriya. Gashi suna live suna kallo, saboda kowa so yake ya ji wannan ɗin malam. Kuma yanda muka gode wa Allah da har ba yanda aka yi aka tafi da kes ɗin akan malam ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi, kaga ba wannan magana. Dan inda akwai wannan magana to magana ce ta karatu.
Ai ba za ta, ai wannan ba za ta.
Nan za a zo a zauna ne. To nan kaga mu yanda za mu gode wa Allah ba wani abu ba ne na aƙida direct, duk da cewa dai ƙila ko ba a ce tunda a haka lalle in kaga abubuwa nan suna ɗan faruwa, to zaka ga cewa ƙila akwai alamomi da suke nuna cewa ƙila wa'insu suna da wato sha'awar shiga abin wannan. Amma tunda dai mutum bai bayyana kansa ba, to kaga ai ba ka ce nan cewa ko wane yana da sa hannu ba, amma alamomi dai sukan nuna. To dai alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma insha Allahu na san ɗaliban malam za su ji wannan nasiha in Allah ya yarda.
Mun gode barista, mun gode barista.
Babu zanga-zanga, babu tayar da hankali, babu wani abu wanda ƙila za a iya aibata mu da shi insha Allahu. Allah kuma ya ba wa malam ikon Wannan jarabawa da mu baki ɗaya, ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku jagoranci cikin ayyukanku. Amma ban sani ba, na ji wa'insu suna cewa ko suna da tambaya barista, to ban sani ba.
Amma in suna da tambaya za mu daɗa dawo da kai ba dan huta.
Ƙila a shi idan yana da abin da zai no need haka, sai dai su mu buɗe musu, amma in ya ba da dama to shikenan ba matsala.
Za mu iya dawo da kai in dai abin ya shige mana.
Kamar minti 5 zuwa 10 ba wata matsala insha Allah, da bara a wanda za su yi tambayoyi su ɗanyi.
Okay. Na'am, to ba matsala insha Allah.
Na ga
Yau da haka to ga number ƴan uwa 07068689888 ita ce number da ake kira.
Wanda zai tambaya ga barista, ba bayani ba, tambaya ga barista.
Number dai da aka saba. Eh, tambaya kawai.
Tambaya kawai ga barista tunda muna tare da shi kafin mu abin nan.
Eh, tambaya kawai. Eh,
In wani bayani ne za ka yi na alheri ko kaza, a ka bar shi. Amma in tambaya ne ga barista, wani abu da ya shige maka a kai a cikin bayanin da barista ya yi, to ka bugo ka yi tambaya zuwa 'yan mintuna insha Allah.
kuma ina ganin no need, ina ganin yana gama ba sai mun ba da dama ba, kawai za mu tashi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin. Allah ya saka mana da alkhairi.
Allah ya sa malam ya ci jarrabawa. Ni dai gaskiya mu ma mun samu kwanciyar hankali da bayanan da barista ya yi yanzu.
Amin.
Sannan kuma muna jan hankali da 'yan uwa ɗaliban malam, wannan abu ya tashi daga wajensu ko na zanga-zanga.
Insha Allah, insha Allah ba wannan,
Insha Allah ba wani.
Dama abin da ake nema kenan an samu.
ai muna cikin
Saboda haka kowa ya yi addu'a kamar yadda malam ya umarce mu, mu yi addu'a, mu san me muke yi. Wayannan dama mutum idan baka iya kama barawo ba, barawo zai kama ka haka ce. So suke da su ga wani ingizawa daga gare mu mu ɗalibai. Amma insha Allah ba abin da za su gani, mu dai mun san malam lada ma zai samu a haka.
Insha Allah.
A lada ne, lada ne, kware wannan, Allah ya saka.
Insha Allah.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina muku fatan alkhairi.
Yawwa, muna jin ka ɗan uwa. Na'am, ya gida?
A sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
Amin. Okay, sannu da zuwa malam. Na'am.
Da gaisuwa na musamman zuwa ga Malam Kaki su da kai kanka, Allah ya saka muku da alkhairi. A na biyu kuma ina fatan alkhairi wa shi barista da ya zazzage mana bayanai dalla-dalla kuma mun fahimci shi ƙwarai da gaske. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban malam, wannan abin da ya faru yau gaskiya na yi ne cikin baƙin ciki da ɓacin rai, amma a kullum muna da yaƙinin cewa Allah zai sa haka ya faru don jarabawa ne ya zama to izina ma wasu. Tambayar da nake so yi barista dangane da bayanan da ya yi shine kasancewan shi wani alƙali ya yi hukunci na cewa a je a tsare malam har na kwana 30, wanda a dokar da ya karanta na wanda aka zartar a 2022 ce ba a tsare ƙara ya wuce sati 2.
Na'am.
To yanzu ga shi alƙalin ya yanke hukunci a tsare malam na kwana 30. Shin akwai wani hanyar za a iya bi maybe a samu kamar a ce challenging na wannan ita hukuncin da ya yanke na cewa wannan abin da ya yanke ta yi tsauri, dole a rubuta a ce bara a tsare wani wanda ake tuhuma har na kwana 30 ba? Shi ne tambaya.
Masha za ka ji jawabi.
Ba matsala insha Allah.
To barista,
To a irin wannan, na ji wannan tambaya, a irin wannan hali kaga kamar za a ce wani abu ne aka yi shi bisa kuskure, amma ana iya jawo hankalin shi alkali a ce to ai dokan da yake tafiyar da wannan kotu na ACJA ya ce kar a ɗaga shari'a sama da sati 2, kuma an yi haka ne domin a samu shari'a na tuhuma ya kammala cikin gaggawa.
yau.
Don haka aka yi wannan doka ya kammala cikin gaggawa. To in ya kasance an yi haka, akwai application da ake for abridgment of time, wato kai lauyoyinsa su rubuta cewa suna son kotu ta sake duba wannan ɗagawa da ta yi, wato ya yi yawa, a rage shi ya dawo sati 2 kamar inda doka ya ce, wanda na tabbata idan har an yi haka ɗin za a iya considering. Sannan a gefe guda kuma, kamar yadda ya ce kuwa za a iya challenging, yau za a iya challenging ɗin hukuncin da kotu ta yi, ba wani shakku akan haka, za a iya yin appeal a kai, za a iya neman kotun sama yi duba ga wannan umarni da aka yi, an yi shi bisa doka ko ba bisa doka ba, kuma kotun sama za ta iya ba da umarni na gyara a kai.
Na'am, assalamu alaikum. Dan uwa, na'am, muna jin ka. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Na'am, ya shiga ana magana da Ibrahim daga Lokoja.
Na'am, Malam Ibrahim, muna jin ka.
Wani muku fatan alkhairi da kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi na bayyana gaskiya. Ina da abu guda ɗaya kacal da zan faɗa akai ko abu biyu.
Na'am.
Eh, da yake tambaya ake, amma dai ka faɗa abu ɗaya saboda kaga barista yana kai.
Eh, so muke mu san
To ba matsala, bari an tambaya guda ɗaya. Magana gaskiya, al'ummar musulmi suna da haƙƙi akan mutane irin su barista, akan wani mataki suke ɗauka akan shi ɗayan wanda ya wato kaskantar da fiyayen halitta ana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine tambaya ta.
Shi wani ɗayan, wanne ne ɗayan?
Ɗayan wanda muke jin yana fassara wani baiti na shehunansu wanda ya kaskantar da fiyayen halitta.
Wanda ya ce wa annabi ƙarami ɗan ƙanƙani.
Eh, to gaskiya a matsayin mu na al'ummar musulmi wanda duka har musulman Bauchi ma ƴan uwanmu ne, da muna so mu ji shin ya aka tsaya a wannan koko a'a su wato ba wani hukunci da za a yi musu koko menene ake ma wato ɗauka kan wannan.
Eh, to ina ganin kaga wannan tambayar kamata a ce a'a, ai kotun da take amfani da wurin yau kaga su ya kamata a yi wa wannan tambayar.
A wasu su ya kamata ma amma barista zai yi bayani.
Amma barista insha Allahu ƙila ko ya san abin da zai ce ma ko amsar da zai baka, in kuma abin bai shafe shi ba zai yi ma bayani insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
To kasan kamar yadda mafi yawan masana shari'a suke magana a kai, wato kamar wannan magana da ake yi a kai ya zama kamar wani abu ne that is academic. Abin da ake nufi da academic shi ne wani abu ne wanda wani zai ma wani martani a kai domin ya ce wani abin da kake fahimtan ka ba daidai ba ne, kaza shine daidai. To yanzu abin da ya dawo abin a Bauchi, in kana bibiyan abubuwa za ka ga cewa sauran akwai ƙungiyoyi da dama da suka kai ƙararraki har na shi wannan wanda suke faɗa ɗin. Amma ƙarshe su hukumar 'yan sanda sun kula cewa abin da ya zama kamar wani abin yayi, abin da ya zama kamar wani damuwa, sai ya zama kawai sai suka dinga cewa duk wanda yake da wani ƙorafi wanda yake ga cewa ba a kyautata ba ko an yi abin nan wane a sa al'adab ko kuma ya za a ce ya yi zagi ko ya nuna da ladabi, sai a ce to ka tafi kotu kai tsaye, kana da right a matsayin ka na ɗan ƙasa, kana da right ka je ka shigar da direct criminal complaint akan shi wanda ya wannan abu. Amma bisa ga dukkan alamu hukumar 'yan sanda sun janye hannunsa akan wannan abu, wanda abin da ya kamata kenan su yi tun ranar farko har a kes ɗin shi malam ɗin ma bai kamata ce sun shiga ciki ba, domin wani abu ne wanda ya shafi addini kuma wani abu ne wanda ya shafi academic abubuwa. Dama abin yana nan ba wai sabo ba ne, ana faɗa ana faɗa ana faɗa, yana nan a literatures da yawa. Ga wani littafi da aka arraddu alal bakri, me dalilin yinsa? Al-istighatha, me dalilin yinsa? Wannan ba duk wani abubuwa ba ne wane ya faɗa abu ba daidai ba, wane ya masa raddi, duk irin wannan abubuwa ne, su ba bakon abu ba ne. Idan su hukuma sun fahimci wannan, lalle sai mu ce sun yi hikima. Abin da ya kamata kenan su yi tun farko, cewa a'a, mu wannan abun mun fahimci cewa dama akwai tsama tsakanin ku, wane na da aƙidar kaza, wannan na da aƙida kaza, kullum tsarin mulki ya baku dama kowa ya riƙe da shi, amma kar ku yi tashin hankali.
To amma a daidai nan barista,
Idan wani tashin hankali mu kuma za mu shigo, ba za mu bari a yi tashin hankali ba.
eh, amma a daidai nan kuwa barista, yanda kai bayani kace hatta a kes ɗin na malam ma, wato abin da ya kamata su yi kenan. Eh, to a yanzu haka tunda abin da ya kamata su yi yanzu za su iya dawo da abin ko tunda sun riga sun tura ya je gaba shikenan, yanzu sai dai su toshe ƙofar na gaba.
Eh, sai dai a toshe ƙofar na gaba. Wanda aka kai an riga an kai, ka san abu yana barin gaba, yana suna gama investigation suna miƙawa kotu, to sauran ya rage ga kotu. Kotu yana ta iya finalizing ɗin abin. Amma abin da bai kai ga sun kai kotu ba, sai ka ga an yi. In da ka iya tunawa a tarihi, ai ya faru da su Dr. Ahmad ma da sauransu, da abin nan da wani AIG na ce tambari ya baraka iya ta gani, akwai shi ma dan har a misali a YouTube da ka dinga ji, ai ya faru haka.
A ce a je a yi ƙara, a ce an yi ƙaran malamin sunnawa ne, an yi ƙaran malamin ɗariƙawa ne, amma ƙarshe 'yan sanda su ce a'a, mu yanzu wannan rigima ne na addini kuke yi, to mu bara mu ɗauki wani ɓangare mu ce mun goyi bayansa ba. Kowa ya je ya riƙe ra'ayinsa. In ka ga wani yayi ba daidai ba, ka masa raddi a ilmanci, yi masa raddi a ilmance. Wannan magana ce ta ilimi. Wani ya yi ba daidai ba, masa raddi. Amma in kuka yi wani abu da ya ɗaga hankalin al'umma har aka je aka yi kone-kone ko aka yi kashe-kashe, wannan ko ba za mu bar ku ba, za mu ɗauki mataki akan ku. To haka ya kamata a ce duk wani society, wato duk wata al'umma wanda take da wayewan kai, ya kamata su
Allah ya saka da alkhairi. Yau ga wannan.
yi.
Assalamu alaikum. Eh, wannan shine na ƙarshe saboda mu duba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Alkanawi,
Na'am, barka da Malam Ismail.
yawa, da farko dai sunana Ismail Aliyu daga Bauchi. Muna gode wa Allah, muna gode muku kai da Malam Kakisu da shi barista da ya zo ya ba mu ƙarin haske, wadda a zahirin gaskiya ba kai kaɗai ba, hankalina ya tashi matuƙa, amma da jin bayanansa, duk da dai ina kotun a lokacin, amma ban fahimci yadda abin ya gudana sosai ba kamar yanzu. Da farko abin tsokacin da nake so in yi kafin tambayoyi shine, alkali dai ni a fahimta na babu wanda ya fusata shi, shi ya fusata kansa da gangan. Dalili kuwa shine su lauyoyin malam suna gaya masa abin da ya dace ne da doka. To in kai da ake maka gyara kayanka, ai bai zama sauƙin raba ba. Me naka na fusata? Ya fusata ne da gangan domin ya isar da saƙon da yake so ya isar a fahimta taki. Farko kenan. Abu na biyu tambaya ne shine zuwa ga barista. Shin akwai hurumin mai da kes ɗin na Federal High Court? Na farko kenan. Ana ji na?
Ana jin ka, ana jin ka, shine tambayar.
Yawa, masha Allah. Na biyu kuma, misali idan aka kai gaba kes ɗin aka tabbatar da cewa alkali bai yi adalci ba, akwai wani hurumin da doka ko daga federation za ta iya yi ma wannan alkalin, ko kawai dan na aiki a state government ya ci banza? Na uku kuma tambayan shi na ƙarshe.
A ina jin ƙwaya biyu ta yi. Eh, ƙwaya biyu ta yi.
Na?
Eh, ƙwaya biyu ta yi ma.
To shi shi kenan, ba laifi.
Eh, ta yi Malam Ismail. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Kuma ina jin kai ne nan na ƙarshe. Sai dai kuma assalamu alaikum.
To barista, ka ji.
Eh, tambayoyi ne guda biyu yayi.
Na'am, na ji tambayarsa.
Eh, tambaya ta farko ya ce shin yanzu za a iya ɗaukan kes ɗin a kai shi Federal High Court? Za a iya kai shi can? Shine tambayar.
To bari in fara ansa tambayan farko. Wato dama already a yanzu haka, a haliyan yanzu haka, ai akwai kes na malam a Federal High Court da ya shafi wannan kes ɗin. Kai tsaye idan har aka ce misali Federal High Court ta yi hukunci da ya shafi wannan kes. Kuma ina ga kamar kes ɗin an kusan kammala ta ma. Ba a san kazance shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Amma lalle akwai kes da ya shafi wannan, amma sai dai wannan abin da ake ce fundamental human right enforcement, wato kaman kes ne akan wato kaman hakki na ɗan adam. Wato an je ne ana tuhuman wato ɓangaren daban nan kwamishinan 'yan sanda da ɓangaren babban lauyan gwamnati akan cewa sun karya mashi dakta wato hakkinsa na ɗan ƙasa, section 38 da section 39, wanda ya bashi hakkinsa na yin addini shi kaɗansa ko tare da wasu, kuma ya fahimta, ya yi abin nan, ya yi fahimta, ya yi analogy, ya yi abubuwa da wannan wanda yake na ci gaban addininsa, matuƙar bai tada hankalin kowa ba. Sannan akwai kuma wato hakki da yake da shi na freedom of expression and the press. To a ciki hakkokin da yake da shi shine ma yana da hakkin ya yi tunani, wato wanda ya shafi aƙida kenan, sannan ya propagating wannan tunanin ko aƙida ɗin shi ɗaya Ko in community with others. To sai aka je aka ce to ana so kotu ta hukunta cewa yana da wannan haƙƙi din. Sannan na biyu, yanda aka kai shi ɗin nan, kamar yadda yake a suka a wancan shari'a din, suna cewa ai inda aka kai shi din kotu, wata kotu ta taɓa hukunta cewa wannan wajen ba kotu ba ne. So kaga in har kotu ta yi hukunci kuma ta bashi nasara, automatically ya shafi wancan shari'a din kenan. So automatically akwai wannan. Akwai muna da masaniya cewa akwai section na lauyoyin malam da suka ji suka yi kara akan wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma tambaya ta biyu ina jin ai ka fara mata.
Sai na tambaya na biyu.
Idan cewa yi wato idan an yi bincike an ga shi alƙalin ba shi da hurumin saurara wannan ƙara, amma yayi, shin yanzu abin da yayi shi kenan ya tafi, ko a'a akwai abin da za a ɗauka a yi mataki?
Ai akwai matakai da yawa. Na farko, ai shari'ar da yi a gaban ya kai kara a gaban Federal High Court, ai an hadda diyya ake nema. Cewa a biya shi diyya tsere shi da aka yi, wanda yake cewa an tsere shi ba bisa ka'ida ba. Wannan diyya din wani abu ne da wato doka ya bayar domin rarrashi ma wanda aka yi ma ba daidai ba, yake jin an masa ba daidai ba. Sannan abu na biyu kuma, idan har ya kai ma cewa an yi bincike an samu akwai wani abun da wato alkali wanda yake ba daidai ba, shine na ambata a baya cewa ai akwai abin nan hukuma da take ladabtar da su, ana iya zuwa domin a nemi a ladabtar da shi a irin wannan hukumomi din, wanda shi ma inda kaga ake shari'a haka ake yin sa a can.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya muku jagoranci. Wallahi mun gode, mun ji daɗi sosai ku da abin da kai ma Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka kariya cikin aikinka da cikin iyalanka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka a duk inda kake, Allah ya ma tukunci da gidan aljanna. Ina ganin shi kenan ko dan ta ɓangaren mu mun dai gama, sai dai ban sani ba ko kana da wani bayani, amma ta ɓangaren mu shi kenan.
A ba komai, duka jawaban da muka yi ina ganin sun isa, ba wani abu da za mu ƙara a kai insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ina ganin malam idan akwai wani bayani sai mu yi.
‘Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato mu gode wa Allah kuma mu ƙara gode wa Allah ‘yan uwa. Wannan abun kamar yadda kowa ya ji, wallahi kafin barista ya zo ya yi wannan jawaban, da na ɗan damu, na ɗan jugunzuma. Sai yanzu da na tabbatar da yanda barista ya yi jawaban nan dalla-dalla, filla-filla, ya fito da abubuwa waɗanda ga waɗanda ma an je kotun da su ba su gane abubuwan sosai ba sai da barista ya fito da su. To ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Sai dai abin da zan faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala baya bacci, baya gyangyaɗi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anzir an-nasa yawma ya'tihim al-'azab فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم ما لكم من زوال زوا دي وقد مكروا ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Babban abin da nake so saƙona ya isa, ‘yan uwa su sani, wala tahsabanna Allah ghafilan, kada ka zaci, ko kuma wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, kada ku zaci Allah subhanahu wa ta'ala yana rafkane bisa ga abin da azzalumai suke aikatawa. Wallahi Allah baya rafkanuwa, yana sane kuma yana kallon su. Inna ma yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ne liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. To az-zulmu la yadum wa in dama damma, Zalunci dai baya dawwama. In kuwa kaga ya dawo, to zai rugurguza mai shi ne. Wato duk wanda ya ji wannan al'amari, kowaye, ya tabbatar akwai zalunci a ciki, ya tabbatar akwai son zuciya a ciki, ya tabbatar akwai kama karya a ciki. To wannan shine babban godiyar da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Idris Hani Allaka, wato lokacin da aka gagara kawo dalili, aka gagara kawo hujja bisa ga abin da ka faɗa, sai aka bige da ƙoƙarin ya za a yi a rufe, a kama, a rufe, a kama. Rufewan ma sai ya zama na duk rufewar da wacce aka yi ta farko da wannan aka yi wannan ta biyan, duk ba akan ka'ida suke ba. Kaga wannan godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duniya tana gani, duniya tana sauraro, ta ga abubuwan da aka yi. Abin da nake so na kira al'umma na ƙarshe, ‘yan uwa ɗalibai, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyan Dr. Idris Abdulaziz, da Allah mu ƙara haƙuri kuma mu gode wa Allah. Babban abin da za mu ci gaba da yin addu'a, mu dinga tashi cikin dare, cikin dare sulusul lailil akhir, mu yi istiglalin wannan fursa. Ga kuma waɗannan ranaku da muke ciki masu albarka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ilayhinna fi hadhihi al-ayyam al-ashara. Babu wasu ranaku waɗanda Allah ya fi son aikin alkhairi irin waɗannan ranaku guda 10. Mu yi amfani da waɗannan ranaku guda 10 bayan mun yi aikin alkhairi, da Allah mu dinga yin addu'a ga waɗanda suka zalunce mu, ga waɗanda suke so su ga bayan da'awa ta sunna, ga waɗanda suke so su ga bayan addinin musulunci, ga waɗanda suke so su ga bayan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu yi wa dakta addu'a sosai, Allah ya tabbatar da shi akan digadigansa da yake kai na bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban abin da ɗalibai za su yi mana kenan. Babu tashin hankali, babu hayaniya, babu komai, ko irin kace nace a Facebook, dan Allah ɗalibai na dakta, kada wanda ya yi zage-zage, kada wanda ya dama mun san ku da tarbiyya, ba a yi, to kada ma a ƙara yi, kada a yi. Ko da wani kunji ya faɗi wata magana mummuna, ku dinga ce masa sallim sallim. Saboda haka wannan riba ce tamu, wannan wato daraja ce da alkhairi Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Babban abin da za mu yi, Allah ya sa malam ya samu cin jarrabawa. Amma dai addu'a, za mu ci gaba da addu'a. Duk lokacin da muka yi azumi, muka yi wani ayyuka na alkhairi, mu ci gaba da taimakawa ga addu'a. Manya-manyan ɗaliban malam waɗanda suka samu aikin haji, waɗanda suna ƙasa mai tsarki za su gabatar da aikin haji, lallai ku sanya malam a cikin addu'a, wajen ku sanya duk waɗanda suke wannan ƙullalliyar, waɗanda suka ɓuya a gefe, waɗanda suka laɓe a bayan katanga suke ƙulla waɗannan abubuwan. Allah ya san su, mu ba mu san su ba, Allah ya san su. Mi musu addu'a, idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne, ya Ubangiji kai mana maganin su, kai mana maganin su ya Allah. Duk wannan abun ana yi ne sabida tsayar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine saƙon da zamu bayar. Kuma wallahi tallahi da'awa dai ta sunna, da'awa ta tauhidi, wallahi yanzu muka fara, babu gudu ba ja da baya. Allah ya sa mu dace.
A ba sai ne magana ba saboda dan kada ya tsayi ne saboda dare yayi. Ina ganin amma dai mu bar shi tunda mun isar da saƙon da muke so mu isar. Kuma ni wani abu da nake ƙara yin godiya wa Allah ga shi, wato akramakallahu, duk lokacin da wani ko wa'insu suka yi ƙoƙarin cutar da kai don su dusashe hasken ka, sai kaga a lokacin kake ƙara sama. Wallahi da wa'insu ba sa sauraron malam, amma yi masa shi yasa fa ni ina ganin da a ce ko maƙiyi ko azzalimi idan zai cutar da kai, da Allah zai haska masa ƙarshen al'amarin fa, da ba zai ba fa.
Wallahi malam, tsaya na gaya maka wani abu.
Dan zai ga cewa ai alkhairi ne gare ka wannan abun.
Tsaya na gaya maka wani hadisi da ka tuna min.
Allah wallahi Allah ya sa mu dace.
Ka san cewa akwai wani ɗan uwa da ya bugo min waya, ba zan ambaci sunansa ba. Ya ce yana zaune Wani babba daga cikin matafiya Kaduna aka zauna ya ce mitin ɗin da suka zauna suna magana cewa wannan abin da aka yi na sharri ga wannan malamin cutarwa ne ga ɗariƙar Tijjaniya.
Wallahi malam.
Suka ce yanzu gashi mutumin da da mutanenmu da yawa ba sa sauraron sa, an sa suna zuwa suna sauraron sa.
Wallahi su
Shi da kansa muƙaddimin fa yake faɗa, ya ce wasu da yawa waɗanda suke cikin zawiyarsa, ya ce ya ga wasu waɗanda sun fita sun koma sun fahimci sunna ta wannan hanya.
Haka kuma za su yi ta fita.
Wannan shine hanyar. Shi yasa wato nake jin daɗin irin wannan tafiyar.
Kuma wallahi abin da yake faruwa, kun gan mu nan da kuka gan mu, wallahi summa tallahi ko da a ce yanda dakta ya faɗi a live, ai ya ce su yanzu ko yanzu Allah ya karɓi rayuwarsu ba su yi asara ba.
Wallahi mutumin nan shekaran jiya bugo min waya yake gaya min. Allah ya sa
Yace akwai irin su Alkanawi. To wallahi mu ma karan kanmu ba ku ga waɗanda suke bayan mu ba ne. Akwai waɗanda Allah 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 suke su ma su fito.
ai malam kamar ai malam ai kamar lokacin da ana gwagwarmaya ta yi zafi malam, a kada ka tsaya.
Akwai waɗanda sun tafi karatu. Don haka dai ruguza shirka dai ba za a tsaya ba. Shine Allah dai sa mu dace Sheikh, saboda Sheikh ayi kai ya tsayi.
Lokacin da gwagwarmaya ta yi zafi ta Malam Jafar, sai Malam Jafar ya ce kan kuka gani ba ku ga gangan jikin.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
To wannan kamar haka ne. Wato duk inda sunna, wallahi kan kuka gani, gangan jikin yana baya.
Sosai insha Allah.
To har yanzu kan ake gani.
Sosai wallahi insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ɗalibai suna nan suna tasowa.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin malam.
To ƴan uwa muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.